Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Lauje a cikin naɗi, kashi na 12. Ya sauke wayar ya maida ita inda take. Ni yaushe za a ci gaba da shari'ar nan ne, Hamza? Tambayar Khalid, lauyan gwamnatin jiha, Barista Rashid ne tsaye daga inda suka saba zama, yana jawabi alkali yana sauraren sa, yayin da mutane da dama suke cikin kotun har da lauyoyin Dije, da ita Dijen a inda ta saba tsayuwa. Ya mai girma mai shari'a, a wakiltar gwamnatin jiha da muke cikin wannan shari'ar, mun janye wannan ƙara bisa iko da dama da kundin tsarin mulkin ƙasa ya bamu a sashi na 174. A saboda haka muna neman kotu ta sallami wannan ƙara. Na gode. Barista Rashid ya zauna. Barista Kasim da Barista Sa'adatu suka dubi juna suka yi murmushi. Alhaji Isa da Hajiya Sajida suka shiga tsananin mamaki suka dubi juna. Inna Laraba da Malam Adamu suka dubi juna kansu a ɗaure. A wajen hutawa da ɗebe kewa da babu hayaniya, irin wajen nan ne da ake sayar da kayan maƙulashe. Mutane a wuri-wuri zaune suna jin daɗinsu tare da alamu na rashin damuwa. Daga wani keɓaɓɓen wuri, Barista Kasim da Hamza ne su biyu zaune a kan kujerun roba ƙarƙashin wata rumfar zamani a gaban teburin roba da Barista Kasim ya yi oda kafin zuwan Hamza. To barista, ina jin ka, Hamza ya faɗa. Zan faɗa maka ne dama na gama bincike na da na faɗa maka zan yi. Mai binciken naka ya baka? Hajiya Sajida da ƙanwarta Atika su ne manyan ababen zargi na farko, sai aka samu kuskure tun farko amma ba Dije ba. Ina kyautata zaton suke da hannu a kisan Aisha. Cewar barista, ni fa daman na jima da zartar da hukunci a raina cewa su ne, in ji Hamza. Maganar gaskiya, Hajiya Sajida tana da hannu a kisan Aisha, bisa binciken da na yi. Kazalika an ƙulla duk wani makircin kisan ne cikin abin da bai haura minti 30 na wannan ranar ba, tsakanin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 1:30 na rana. A wannan tsukin aka aiwatar da komai. Nazarin barista. Kenan yanzu in an sake zama, za ka sanar da alkali kuna zargin su? Maganar ta Hamza ta sa barista Kasim guntun murmushi. Ai ba zai yiwu ba Malam Hamza. Me yasa? Mu da muke da hujjoji? Hamza ya nemi dalili. Ya saba wa dokar kotu, shigo da sunan wani yayin shari'a da sunan zargi. Ban gane ba. Hamza ya nemi ƙarin bayani kansa a ɗaure yana mamaki. Wato shi komai na shari'a da kake gani a shimfiɗe yake bisa dokoki da ƙa'idoji. Shi sha'ani na kotu da shari'a ba kamar yadda mutane suke ɗauka ba ne. Abin ya wuce duk yadda suke zato. Barista Kasim ya yi shiru jim kaɗan. Yanzu me kake so ka faɗa min barista? Kana so ka ce ba yadda za a yi a fidda Dije ba? A halin da ake ciki yanzu, ba ni da ikon na ambaci sunan wani a kotu, bare kuma na nuna shi, ko neman kotu ta gabatar min da shi a gabanta don na masa tambayoyi da sunan zargi. Shari'a ba ta ba da wannan damar ba, ba za ma ta saurare ni ba. Hamza ya yi magana cikin matuƙar mamaki ya ce, To a kan me? Haka za mu zura ido, muna ji muna gani a zartar da hukuncin da bai dace ba a kan yarinyar da bata san hawa ba, bata san sauka ba? Ai tun da babu sunayensu a ƙarar da gwamnatin jiha ta shigar tun farko, to babu ruwan kotu da su, don ba da su ake shari'ar ba, da Dije ake yi, da sunan Dije kaɗai ta shigar da ƙara, da ita kaɗai kuma za a ci gaba da yi har ƙarshe. Ba dama a shigo da wani ciki daga baya, ko kuma tuhumar wani, ko da ana masa kyakkyawan zargi fiye da wanda ake kan shari'ar da shi. Bayanin barista, cikin damuwa da toshewar kai Hamza ya yi magana. To yanzu menene abin yi barista, ina mafita? Muddin muna so shari'ar ta koma kan Sajida da Atika su tsaya a gaban kotu a matsayin waɗanda ake tuhuma, to fa dole ne sai gwamnatin jiha da ke da haƙƙi ta janye ƙarar, don ita ce take da hurumin yin haka, domin ita ce ta shigar ba kowa ba, kuma take da damar janyewa a sanda ta so. Daga nan kuma sai kotu ta sallami ƙarar, a saki Dije ta tafi abinta. A nan ne in gwamnatin jiha ta so, za ta sake shigar da sabuwar ƙara da sunan wani ko wasu da take zargi. Jawabin barista Kasim. Tirƙa shi, aiko ba mu kai mu sa gwamnati ta janye ƙarar nan ba, mu asuwa. Cewar Hamza, ai abin mai sauƙi ne, ita shari'a tana da sauƙi da adalci, daidai da kowa, don haka ba zai zama da wahala ko mara yiwuwa ba. Barista ya kore kallon tsananin da Hamza yake yi wa al'amarin. Ta wace hanya to? Hamza ya ajiye tambayarsa.
Za mu kai bayani wa hukumar 'yan sanda cewa akwai wasu da muke yi wa kyakkyawan zargin da ya fi na DJ da ake shari'ar da ita, bisa manyan hujjoji da dalilai da muka samu. Su kuma za su yi bincike ƙwaƙƙwara a nasu ɓangaren. Yayin da suka tabbatar da ingancin zargin da muke, za su janye ƙarar a sallami DJ, sannan su sake shigar da sabuwar ƙara da sunayen waɗanda aka zarga daga baya. A nan su kuma waɗanda ake zargi sai su nemar wa kansu lauya ko lauyoyin da za su kare su. Na fahimce ka sosai. Yanzu matakin da za ku fara bi kenan kai da Barista Sa'adatu shi ne abin da ya kamata, kuma bori ba da sanyin jiki ba, in ji barista. Allah ya bayyana mana gaskiya to, cewar Hamza. Wujiga-wujiga ya zo wucewa ta gaban supermarket ɗin, sanye da hular saƙi yana tallata maganin ɓera a jan kwando cikin waƙe yana yi yana hura usir. Garba ɗan kakkauran matashi mai wani baƙin tabo akan kuncinsa na dama, da ya yi tudu, yake kama da an nana wani abu, sai hakiya a idonsa na hagu. Ɓera ya mutu, jaɓa ta mutu, gafiya ta mutu, wanda ba shi da ɓera Allah ba shi ɓera, yake ta faɗa cikin waƙe, yana yi yana maimaita abin da yake cewa da usir. Zama ya yi daidai supermarket ɗin, ya fara gyara magungunan nasa kala-kala, har da shinkafar ɓera a cikin wani jan kwando na roba. Daidai lokacin Barista Kasim ya fito daga cikin supermarket ɗin, riƙe da ledar da ya yi sayayya, ya nufi inda motarsa take. Wannan lokacin Garba ya ga fitowarsa, ya kalle shi sosai, kana ya tashi da sauri ya ɗauki kwandon maganinsa, ya bi shi wajen motar cikin gaggawa. Lokacin da Garba ya isa ga motar, barista har ya shiga yana ƙoƙarin tayarwa zai tafi, bayan ya ajiye ledar sayayyar tasa a kujerar baya. Rage tsayi Garba ya yi, ya leƙa barista da tagar ƙofar ɓarin da yake zaune, da gilashinta yake a sauƙe ya ce, "Ranka daɗe, ina son na yi magana da kai don Allah." Da mamaki Barista Kasim ya dube shi, bayan ɗan gajeren shiru yana nazarinsa ya ce da shi, "Waye kai?" "Sunana Garba, mai sana'ar sayar da maganin ɓeraye." Ya ba shi amsa ba da gardama ba, ko da jin maganin ɓera, sai kawai barista ya haba-haba ya ce, "Shigo, shigo, shigo cikin mota." Ya ba shi dama nan da nan, ba don komai ba sai don wani abu da yake tsammanin ji. Ya buɗe masa gefen mai zaman banza, Garba ya shiga ya zauna, suka dubi juna da kwandon maganinsa a kan cinyoyinsa. "Ina jin ka Malam Garba, mecece maganar da kace kana so ka yi da ni?" Barista Kasim ya bashi cikakken sauraro. "Akwai wata shari'a da kake jagoranta a kotu kan saka guba a cikin abincin wata yarinya." "Eh, haka ne," barista ya faɗa da hanzari-hanzari. "Na ziyarci kotu a zama na biyu cikin shari'ar da ake da wata yarinya DJ. Tun kafin a fara shari'ar, na saurari labaranta a gidajen rediyo cewa ana zarginta da zuba shinkafar ɓera a abincin wata ƙaramar yarinya. Daga nan na ji ina sha'awar ziyartar kotun don na saurari shari'ar. Ba komai ya sa ba, illa don na ji irin maganin da nake sayarwa ne aka yi amfani da shi wajen kashe ɗan mutum." Garba ya dakata da maganar. "Ci gaba, ina jinka." Barista Kasim ya ba shi damar da bai nema ba, yana mai zaƙuwa. Garba ya ci gaba. "Ranar da na fara halartar kotun, ran zama na biyu ne. A ranar ne kuma na ga an kira wata mata gaban kotun don ba da shaida. Wannan matar na gane fuskarta, domin ta taɓa siyan maganin ɓera a wajena, wanda bai fi da kwana 4 ba na ji labarin mutuwar Aisha a rediyo." Barista ya tattara natsuwarsa gaba ɗaya, yana sauraron bayanin Garba. Ofishin CP mai girma da ya fi na DCP komai da komai. Kwamishinan 'yan sandan yana zaune akan babbar kujerarsa mai juyi ta gaban shimfiɗaɗɗen teburi mai ɗauke da abubuwa. Barista Kasim ne zaune a gabansa cikin yanayin girmamawa a wannan lokacin. CP yana magana cikin izza sanye da inifan ɗinsa mai barazana da tamburan girma. "Barista, ina bibiyar labaran yadda shari'ar take tafiya a kotu. Kasancewar babbar shari'a ce da ta janyo hankalin duniya. Duniya ta sanya wa idanu don ganin yadda ƙarshenta zai kasance." "Haka ne sa, dalilin ma da ya sa muka sake jajircewa wajen bincike kenan, don tabbatar da an hukunta mai laifi," in ji Barista Kasim. "Shikenan, tun da ka ce kun yi bincike a matsayinku na ƙwararrun lauyoyi kuma waɗanda suke kariya cikin shari'ar, hukumar 'yan sanda ma za ta yi nata don tabbatar da gaskiyar maƙarƙashiyar da kuka ce kun gano akwai ta cikin al'amarin bayan bincikenku. Insha Allahu za mu binciko waɗannan mutanen da ka zayyana kafin ranar da za a koma kotu don ci gaba da shari'a. Kuma in muka tabbatar da zargin, to za mu janye ƙarar daga kan yarinyar mu mai da ita kansu, don ba za mu bari ba. Ita kuma kotu saura ya rage nata ta tantance mai laifi ta hukunta shi daidai da abin da ya aikata.
Bayanin kwamishinan bayan sauraren buƙatar Barista Kasim da ya je gabansa da ita. In ka yi mana haka za mu ji daɗi yallaɓai. A bisa wannan muna godiya sosai ranka daɗe. Allah Ubangiji ya ƙara girma da rufin asiri. Mun gode sosai sa. Cewa da addu'ar barista. Ba komai. Barista, aiko abokan aiki ne, kuma kana daga cikin lauyoyin da nake yabawa da ƙwazo da gaskiyarsu. Dama mu aiki da burinmu a kullum shine a hukunta mai laifi tare da tabbatar da gaskiyar mai ita. Saboda haka ba wani abu, kar ka damu. Za mu yi duk abin da ya dace game da wannan buƙatar da ka kawo, kuma muna godiya da taimako don ganin an tabbatar da gaskiya a gurbinta. CP ya faɗa yana ɗan juyi akan kujera. Babban gida irin na manya-manyan ma'aikatan gwamnatin jiha da suka kai ƙololuwa, wanda ya ƙawatu ainun da ƙyale-ƙyalen duniya, alƙalin alƙalai na jihar Kano, Kano State Attorney General, yana zaune tare da CP a katafaren falon gidan nasa da ya tattara kayayyakin more rayuwa. Barka da zuwa kwamishina, Attorney General ya masa maraba. Yawwa Anthony, ya aiki? Ya amsa tare da tambaya. Kwamishina, aiki muna ta fama, yanzu ma daga gidan gwamnati nake. Na je na gana da mai girma gwamna, Anthony ya sanar masa. Ni ma nan da awa guda ina da meeting da gaba ɗaya DPOs na faɗin jihar nan. Shine na ce bari in zo na ganka kafin lokacin. Akwai wata matsala ne? Anthony ya nemi sani. Ba wata matsala ce babba ba, na zo ne mu tattauna kan case ɗin yarinyar nan DJ. Ok, yarinyar da ake shari'a da ita kan kisa ko? Ita, CP ya bashi amsa. To ina sauraren ka, wace magana ce? Anthony ya bashi cikakkiyar dama. Anthony, ya kamata ka janye ƙarar yarinyar nan. CP, me yasa? Anthony ya nemi dalili. Mun yi bincike a gabar da ake yanzu, inda mun gano wasu da zargi dumu-dumu wanda ya ma rufe na ita yarinyar. Shi yasa muke son ka dakatar da shari'ar don kar a cutar da wani bisa kuskure. CP ya jaddada buƙatarsa. To, zan iya sanin wani abu daga binciken naku? Akwai wasu mata biyu, a bisa ƙudurin janye ƙara da lauyan gwamnatin jiha suka yi, wanda doka ta ba su damar janyewa a duk sanda ta kama, a kuma kowace gaba da lokaci kafin zartar da hukuncin kotu. Yau 19 ga watan 9, 2017, wannan kotu ta sallami shari'ar da take yi a tsakanin gwamnatin jihar Bauchi mai ƙara da Khadija Adamu, wacce ake ƙara bisa zargin kisan kai, ƙarƙashin jagorancin ni mai shari'a Shamsu Ɗanjuma. Inna Laraba da Malam Adamu da suke mamaki suka fara bayyana farin ciki da abin da ba su taɓa zato da sanin zai iya faruwa ba. Alhaji Isa da Sajida kansu ya kulle, sai mamaki suke yi. Alƙalin ya buga guduma kowa ya miƙe, ya tashi ya bi ta ƙaramar ƙofar nan ya fita. Sajida da Alhaji Isa suka bar kotun cikin takaici da mamaki sosai, yayin da iyayen Dije suka je gare ta. Inna Laraba ta rungume ta, suna kukan murna. Malam Adamu yana murna. A wannan lokacin Hamza yana tsaye a can wani waje, yana kallon su cikin murmushin farin ciki, tare da tafa hannayensa a hankali. Mutane suka fita suna mamakin abin da ya faru. Kowa yana tofa albarkacin bakinsa, yayin da 'yan jarida suka samu aiki. Hajiya Sajida tana tsaye yayin da Alhaji Isa yake kai komo, hannayensa a baya, a tsakiyar falon gidan nasa, kowannensu cike da al'ajabi da ɓacin rai mai tsanani na abin da ya faru a kotu. Ya kai ya juyo ya tsaya fuskarsa a haɗe, zuciyarsa a ɗume, yana wani tunani. Ai wannan ma rashin adalci ne da munafurci aka nuna mana ƙarara. In ba haka ba ya gwamnati za ta mana haka? Ta janye ƙara bayan shari'a ta zo ƙarshe, ana gab da yanke hukunci. Cewar Sajida ranta a mugun ɓace. Ba ƙaramin mamaki al'amarin ya bani ba, don ban taɓa tsammanin haka ba, duk da gwamnatin jiha ce ta shigar da ƙarar. Amma bai kamata ta yi mana haka ba, saboda mu ma ai muna da haƙƙi tun da ‘yarmu ce, ya kamata a bi mana kadi ta hanyar da ta dace, in ji Alhaji Isa. Ba su da wani dalili illa rashin adalci da tauye mutane da aka san gwamnati da shi, so suke wanda ya mata ya ci banza, wanda su kaɗai suka san manufarsu ta janye mana. Sajida ta sake faɗa, tana bayyana fushinta. Abin akwai mamaki da ban haushi. Ni ban taɓa ga tsari irin wannan shari'ar da aka yi yau ba, amma zan samu DCP mu tattauna a kai, ko shi zai iya bamu amsar da muke nema. Ni na tabbata gwamnatin jiha ba za ta janye ƙarar nan haka siddan ba tare da wani muhimmin dalili ba. Yarda da haka ya sa Alhaji Isa ya sanya salama a ransa. Me yasa ka ce haka Alhaji? Abubuwa nawa ne da gwamnati take ɓatawa in tana da wani ƙuduri a ciki? To wane ƙuduri gare ta a wannan? Wannan shari'ar ba a kan ƙanƙanin laifi ba ne da za a ce an iya yafewa ko dakatarwa. Baya ga haka, Akan yarinya ce ƙarama da kowa zai so a bi mata haƙƙi, sannan gwamnatin jiha da kanta take jan ragamar kes ɗin saboda muhimmancinsa. Yanzu kwatsam ta ce ta janye, gashi ba da wani ɗan siyasa ko mashahuri ko attajiri ko wanda karensa ya kai tseko ake yi ba. Bare a ce ɗaurin gindi ko ƙarfin iko ne ya yi aiki. Wannan abin mu duba ne kuma mu bincika. Mahangar Alhaji Isa. Kenan yanzu kai ka goyi bayan mu zuba ido bayan zaluntar mu da aka yi muna gani? Ba haka nake nufi ba. Ran Aisha ya fi komai muhimmanci a wajena. Don haka ba zan taɓa bari wannan abin ya wuce haka ba. Har sai na yi duk abin da zan iya, ko da zan rasa komai da na mallaka wajen ganin an zaƙulo mai laifi an hukunta shi. Da farko zan binciki dalilin da ya sa gwamnatin jiha ta janye ƙarar. In na gano akwai rashin adalci ko wani munafurci, to zan shigar da ƙara a kankin kaina na uban yarinyar da aka kashe. Na yi shari'a da kowane ne a ƙasar nan, don wallahi tallahi ba zan taɓa bari ran Aisha ya salwanta a banza ba. To, labari dai ya ɗauko daɗi, sai dai gashi ni kuwa zan bar ku a nan. Hausawa sukan ce laifin daɗi ƙarewa. Don haka nake cewa da mu baki ɗaya mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo. Kwa mu huta lafiya.